Assalamu alaikum. Mai saurare, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shirin. A yau insha Allah zan karanta muku wani sabon littafi ne mai suna Ragon Miji, wanda Maman Mami ta rubuta. Sai kasance tare da ni Aisha Shehu Maman Twins domin jin wannan labarin ya kunsa. Littafin Ragon Miji, babi na farko. Fasila ce yarinya ce wacce ba za ta wuce shekara 21 ba. Tana da kyau sosai, babban jiki ne da ita. Fara ce sosai, fuskarta daidai take ko da ba ta yi kwalliya ba. Ba ta da matsala. Abin da ya fi ɗaukar hankali a jikinta shine ƙugunta. Tana da babban ƙugu da babban breast, kusan ma su ne suka sa ta ƙiban, amma ƙibar ta mai kyau ce, saboda ba ta da tumbi, ba ta da faɗi. Fasilat kyakkyawa ce dai sosai. Gidansu matsakaita ne, ba masu ƙarfi ba ne ba, kuma ba matalauta ba. Mamansu ita kaɗai ce a wajen babansu. Su biyar ne mamansu ta haifa. Fasilat ita ce ta biyu, kuma ita kaɗai ce mace. Ta taso cikin gayu tun tana yarinya har girmanta. Mamanta cikin gyaranta take, da yake ita kaɗai ce mace. Yayinta sunan shi Umar, sai ita, sai Abul Kairi, sai Isa, sai Auta Mubarak. Babansu mai son karatu ne, san bai wasa da ilimi. Ta soke Alkur'ani kuma ta gama secondary, sai dai mamansu ta ki yarda ta wuce makaranta, wai sanadin lalacewar yawancin 'yan mata kenan. Babanta Alhaji Ma'aruf ya yi iyakar yin shi, amma Ummi ta ki, wai sai dai ta bari sai ta yi aure ta yi. Yanzu haka Fasilat ba ta zuwa ko ina sai Islamiyya, shi ma sai weekend. Duk aikin gidansu ita ce ke yi, ba ta da hutu ko kaɗan. Ta ƙware wurin sanwa, sannan ƙwararra ce wurin gyaran jiki, saboda abin da mamanta ke koya mata ne kullum. Kullum Ummi kamar 'yar 30 years take, saboda ba ta wasa da gyaran kanta. Duk abin da ya shafi gyara ko abinci ko kwalliya, wannan yasa abban su ya kasa yi mata kishiya, dan ko kallon mace baya yi, dan ya san in ya je gida tashi ta fita. Har mazan gidan su ma ba sa yawace yawace, unlike other house da namiji ma sai ya kwana ba a gida ba. Su ko duk abinka ƙarfe 10 daidai a cikin gidan take musu. Fasilat ba mummuna bace bare a ce shi yasa ba ta da saurayi. Kai Allah ne bai kawo ba, har yau ba wanda ya taɓa tunkarar ta da kalmar su. Wannan yana matuƙar damun umminta, saboda ita burinta ta ganta a ɗakin aurenta lami lafiya, kuma shine burin kowace uwa akan yarta. Shi ko Abba bai damu ba, cewa yayi komai lokaci ne. Ita ma Fasilat abin baya damunta, amma tana da buri a soyayya. Yadda take fara, to fari take so, tana da ƙiba, to mijinta ya zama siriri dogo. Tana masifar son saje a fuskar namiji. Ya zama dole mijinta ya zama jarumi mai ƙarfin zuciya, kuma sannan ya zama yana da rufin asiri da ilimi. To shine mijin aurenta kuma shine burinta. So da dama takan zauna da mamanta su tattauna akan aurenta ita da Fasilat. Abin mamaki yake bata, gani take yi mamanta ba ta yarda da tarbiyyar da ta bata ba, ko ta gaji da ganin ta kusa da ita. Yau sun gama cin abincin rana ita da Ummi, saboda tare suke cin abinci. Ummi ta kalle ta tace, "Fasilat, Allah ya baki miji na gari, ki yi tafiyar ki ki huta. Kullum addu'a ta kenan ba dare ba rana." Fasilat bata san lokacin da hawaye suka zubo mata ba. Ta sa bayan hannunta ta goge. Ummi na ta kallonta da mamaki. Fasilat ta ce, "Ummi, shin akwai ranar da za ta zo ta koma baki maganar aure na ba? Shin Ummi kin gaji da ni ne? Ko ko ne kaɗai ce wacce ta kai waɗannan shekarun a gidan iyayenta? Ummi, tun ban ba na sa komai a raina har na fara zargin ko dai baki yarda da ni bane." Kallon mamaki kai Ummi ke binta da shi. Ta ce, "Haba Fasilat, burin kowace uwa ta ga 'yarta gidan miji. Na san ki kaf ciki da waje. Ni ce mahaifiyarki, ni na haife ki. Na san halinki, ba wai ina faɗa bane don ranki ya ɓaci. Abin da ke gabana kenan banda mace sai ke. Dukkan ku ina alfahari da ku, kuma kullum ana yaban yarana. Don haka ki daina zubar da hawaye, kin ji diyata?" Jawo ta ta yi akan kafaɗarta, hawayen Fasilat ta share. Ita ba baccin filin da take ji, ai bata ki ta yi zamanta a gidansu ba. To sha'awa ta yi mata yawa. Su da dama tana yawan mafarki, kuma ɗakinta ba toilet a ciki. Tsakanin ɗakinta da na Ummi toilet yake. Sai can farkon shigowa gidan nan, dukansu yaya Umar suke suma a toilet tsakiya. Shi ko Abba ciki da falo da toilet ne yake da. Tun asuba take lallabawa ta yi wanka, in dai ta yi mafarkin sam bata san Ummi ta sani ba. Shi ne ma yasa take ƙara son aurar da ita, don ita ma Ummi haka take da yawan sha'awa. Bare Fasilat ga girman jiki, tunda ko mata suka ganta sai dai su ce tabarkalla, don duk yadda ta yi tafiya ƙugunta da breast ɗinta rawa suke. Ummi ta saki ajiyar zuciya ta ce, Allah ya maki albarka Fasilat. Duk aikace-aikacen gidan nan ke kaɗai ke yi, kin hana ni komi, ni har tausayi kike bani. Abul Khairu ne ya shigo a gajiye, ya dawo daga school. Yana shigowa ya ji yadda Ummi ke sawa Fasilat albarka. Ya zauna tare da faɗin, "Wallahi Ummi, ba mu yadda ba, kullum Fasilat kaɗai kike sa ba albarka, mu ko ba ruwanki da mu. Allah ina tunanin rabon da ki samun albarka tun kan ki yaye ni." Da Fasilat da Ummi suka fashe da dariya. Ummi ta ce, "Abul, ina yi muku kuma ko ban bayyana ba. Kai ma Allah ya maka albarka da su gaba ɗaya." Ya ce, "Amin Ummi na. Ya Fasilat, me kika dafa yau?" Ta ce, "Ai fa ni student in university, abinda baka so aka yi, dan wake da sauce." Ya ce, "Na shiga uku ne Abul. Ummi, ya za ku yi da ni? Wallahi na kusa ƙarasawa lahira, saura ƙirs, in ba ku taimaka min ba idawa zan yi." Suka ɓaɓɓake da dariya. Fasilat ta ce, "Ka tashi ka tuɓe ka shiga kicin kawai." Ya ce, "Please, please ya Fasilat, do help me." Ta ce, "Na kiɗin." Ya taɓa fuska, "Ni dai dama na san yaya baki so na ko kaɗan." Ya miƙe tsaye. Ummi da ke dariya ta ce, "Ita ko sai ke son ka, ta yi maka rice beans sai ka ci da sauce ɗin." Ya saka hannu biyu a ƙirji ya soke ajiyar heart. Yaya, Allah ya bar min ke, ina son ki kamar rai. Ummi ta ce, "Je ka dai ka ci ka huta tukun." Ya juya ya tafi da sauri, ita ko Fasila ta miƙe tsaye. Ummi ta ce, "Sai ina?" Ta ce, "Wanka zan yi Ummi kafin maraice. In fito in ɗora muku dinner." Ummi ta ce, "Baki gajiya da wanka Fasilat? Ko za ki ga dilka saman window toilet ki ɗan yi kafin wankan?" Ta ce, "To Ummi, sai na fito." A al'adar gidan su Fasilat, bayan asuba sukan haɗu su yi maraja'a, bayan isha'i kuma su yi ta fira. Ba su cika kallace-kallace ba, ita da 'yan uwanta akwai kyakkyawar fahimta. Yayi Umar baya nan, yana Neja karatu, kuma can ne asalin mahaifiyarta Asiya. Sun haɗu da mahaifinta ne ya je kasuwanci a can, kuma ya samu nasarar sace zuciyarta har aka masa aure. Sukan je Neja, amma Ummi ta fi yawan zuwa. Bayan kwana 2, yau tun asuba Fasilat ta farka a firgice, ta sha mafarkai kala-kala. Cikin sauri ta sa hannu ta shafo ƙasan pant ɗinta, ta ji shi da lema, ta dafa goshinta tare da faɗin, "Oh God." Babban tashin hankalinta sanyin da ake surarawa, gashi dole ta yi wanka. Ta tsaya tana ta nazari. Can da sauri ta dira daga kan bed, ta jawo tawul sauri-sauri, ta sabula rigar baccinta, ta yi waje. Jin shiru ɗakin Ummi ta gane bata tashi ba. Wuf ta shige toilet ta sa karma kanta shower yayin da take cuɗawa da hannunta. Sauri-sauri kawai take yi kar Ummi ta tashi. Ƙarar ruwan da ke sauka ne ya tayar da Ummi daga bacci. Ta tashi zaune ta buga tagumi, tausayinta ya kama ta. Ko ita in dai za ta yi wankan nan takan sa ruwan zafi. Kamar ta tashi ta fita, sai kuma ta fasa don kar ta bata kunya. Sai da Fasilat ta gama wanka ta fito ta wuce ɗakinta, sannan Ummi ta fito jikinta a mace ta shiga toilet. Ita ko Fasilat sallah ta kabbara. Ummi sai sake-sake take, ba za ta manta yadda ta sha wahala ba lokacin da take budurwa, don har azumin dole take yi. Alwala ta yi ta kabbara sallah tana ta addu'ar Allah ya kawo wa Fasilat miji nagari. Bayan Fasilat ta gama ta fito ɗakin Ummi ta shiga ta zauna, sannan ta gaishe ta. Ummi ta amsa tana lazimi. Har ta tashi Ummi ta kira sunanta. "Fasilat." Ta ce, "Na Ummi." Ummi ta ce, "Dawo ki zauna, za mu yi magana." Ta ce, "To." Ta dawo ta zauna. Ummi ta gyara zama ta ce, "Fasilat, ni ce mahaifiyarki, ni na haife ki. Tambayar ki zan yi, kuma ina so ki bani amsa a matsayina na mamanki. Dole ne yasa zan miki maganar nan duk da ta min nauyi." Gaban Fasilat harbawa ya rinka yi sosai da sosai. Ummi ta ci gaba da cewa, "Ina kula da ke tun kina 18 years. Na kula kina yawan yin wanka akai-akai, kuma na san dalilin hakan. Amma ina so ki faɗa min da kanki meye dalili." Hannu Fasilat ta dingi dannawa yana ba da sautin kaskas, ta sunkuyar da kai, kunya duk ta cika ta. Ummi ta ce, "Daman na san ba za ki faɗa min ba, amma don Allah ina roƙon ki Fasilat, ki yi haƙuri da yanayinki, ki jure, kar ki gurɓata rayuwarki, ki riƙe mutuncinki, na roƙe ki." Fasilat gaba ɗaya jikinta yayi sanyi, ta ce, "Ummi, bani da wannan tunanin, kuma na miki alƙawari ba zan taɓa zub da mutunci na ba. Ki ci gaba da yi min addu'a, addu'ar ki nake so." Ummi ta ce, "Addu'a muna nan muna yi Fasilat, sai dai mu ƙara a kanta." Shiru Ummi ta yi, sadar sadar Fasilat ta bar wurin. Duk ji ta yi jikinta ya mutu. Ba tare da ta je wurin da suke karatu ba, ta wuce ɗaki ta kudindine. Ummi bayan ta gama addu'a ta fita, bayan sun gaisa da Abba ta wuce kicin, ta ga ba Fasilat, ta girgiza kai ta fara aiki. Ta san dama Maiwaci ne yau ta saki jikinta. Su ko su Abba karatunsu suka yi har zuwa 7 a.m. sannan suka tashi. Mai bacci ya kwanta, mai zuwa school ya fara. Shi ko Abba shigewa yayi ya fara shirin office. Bayan Ummi ta gama haɗa breakfast suka yi suka fice gidan. Ya yi tsit kamar ba kowa ciki. Ummi wanka ta yi ta shige ɗaki ba tare da ta waiwayi Fasilat ba. Ita ko Fasilat bacci ne ya ɗauke ta. Can wajen ƙarfe 10 Ummi ta fara jin sallama. Tana fitowa ta ga wata ƙawarta a aikin hajji suka haɗu. Matar ta girma Ummi nesa ba kusa ba, amma jininsu ya zo ɗaya saboda a room ɗaya suka zauna lokacin hajji. Ita kuma Ummi tana matuƙar girmama na gaba da ita. Wannan yasa suka shaƙu da maman Khalil. Ko bayan sun dawo daga Saudiya suka ci gaba da zumunci. Maraba maraba da maman Khalil. Hajiya Saratu tana fara'a ta ce, "Yau Hajiya Asiya." Ummi ta ce, "Shigo ciki mana, na ga kin tsaya waje, mu shiga ciki." Maman Khalil na murna suka shige. Ummi tana ta nan nan da ita, ta kawo mata fiya wuta da zoɓo ta ijiye, sannan ta zauna. "Sannu Hajiya, sannu da zuwa, ya su Khalil?" Hajiya Saratu ta ce, "Lafiyar su lau, Siyama ma na gaida Fasilat." Ummi da fara'a ta ce, "Oh, Siyama kenan, kullum tana gida kamar ba macen aure ba." Hajiya Saratu ta ce, "Mijin ta samu ne mai sauƙi shi yasa." Ummi ta yi murmushi suka ci gaba da fira. Can Hajiya Saratu ta ce, "Hajiya, dama wata muhimmiyar magana nake tafa da ita. Allah ya sa zan samu abin da na zo nema." Ummi ta yi shiru tana sauraron ta. Hajiyar ta ci gaba da cewa, "Kin san yara na biyu kacal, Khalil da Siyama. Siyama dai ta yi aure, gashi har da jikoki na samu, amma Khalil shiru ya ƙi ya fiddo mata. Gashi yanzu har yana batun shiga shekara 35 kuma baya da niyya. Na mishi magana ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, amma shiru. To daga baya na yanke shawarar zaɓar masa mata, saboda shi mata ba sa gabansa kwata-kwata. Na yi tunanin na duba na hango ‘yarki Fasila ce ta dace da shi. Ba tun yau ba, ina faɗa miki, yaranki na burge ni. Wannan yasa nake so in haɗa zuriya da ke. Ina so yaro na ya zo su gana da Fasilat, in sun daidaita sai a yi biki." Ummi hamdala kawai take cikin ranta. Allah ya amshi addu'arta. Ta ɗan yi shiru sannan ta ce, "Na ji daɗin wannan maganar Hajiya, kuma ina fatan za su fuskanci juna. Allah ya tabbatar mana da abin da ya fi zama alkhairi." Hajiya Saratu ta ce, "Amin amin. Insha Allah gobe zai zo su gaisa da ita ɗin saboda ba ni so a ɗau lokaci." Ummi ta yi murmushi, "Tamma dalla zan samu Fasilat da maganar." Hajiya Saratu ta ce, "Ni tunda na shigo ban ganta ba. Na dai san son Barak ana school." Ummi ta ce, "Ina jin bacci take yi, bari na tado miki ita." Hajiya Saratu ta ce, "A'a, barta, bari na tashi na wuce gida." Ummi ta ce, "Tam, na gode, ki gaida gida." Suka fito, Ummi ta yi mata rakiya. Suna fitowa tsakar gida sai ga Fasilat ta fito za su shiga toilet wanka. Tana ɗaure da towel. Tana ganin su ta sunkuya ta gaida Hajiya Saratu. Da sauri ta shige toilet. Hajiya Saratu ta bi ta da kallon burgewa sannan ta wuce. Ummi wasu ta nufi kicin, ita kuma Fasilat ta yi wanka, ta yi brush sannan ta fito neman abinci. Tana shiga kicin ta tar da Ummi na aiki, ba tare da ta ce komi ba ta ɗebi kunun tsamiyan da aka yi ta fita shafshaf. Ta shanye ta dawo ta ce Ummi ta bata ta yi aikin. Ummi ta ce, "A'a, bar shi, zan ɗan taya ki sai mu yi tare." Fasilat ta ce, "A'a Ummi, ki bari na yi." Ummi ta ce to, ta samu wuri ta zauna ta ce, "Miƙo min albasa da latas ɗin nan na yanka miki." Fasilat ta miƙo mata, Ummi na yanka take magana. Fasilat ta jiyo, "Na'am Ummi." Ummi ta ci gaba da cewa, "Hajiya Saratu ce ta zo da maganar tana son ɗanta Khalil ya aure ki. Shine ta zo neman izini zai zo ku gaisa ku fahimci juna." Fasilat ta yi kasake can zuwa ta ce, "To Ummi." Ummi ta ce, "Gobe yana nan zuwa, sai ki shirya, sannan ina so don Allah ba dan ni ba ki saurare shi." Fasila ta ƙara cewa, "To Ummi." Ummi ta ci gaba da cewa, "Hajiya Saratu mutuniyar arziki ce, tun bayan dawowar mu daga Saudiya ta ɗauke ni kamar kanwa, tana so na da zuri'a ta baki ɗaya, gashi har tana son haɗa jini da ni. Allah ina roƙonka ka sa wa abin nan albarka." Shiru Fasila ta ci gaba da tsintar waken da ke gabanta. To masu saurare, bari mu dakata a nan. Sai shirinmu na gaba insha Allah domin jin yadda za ta kasance. Shin Fasilat za ta auri Khalil? Yaya rayuwar auren nasu za ta kasance? To, sai dai shirinmu na gaba duk za ku ji wannan karatun insha Allah. Kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu idan mun ɗora da kuma samun ci gaban wannan labarin. Mun.